Ƙaruwar rashin tsaro a Najeriya na da alaƙa da karatuwar zaɓe, a cewar Sanata Godswill Akpabio. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya bayyana cewa ƙaruwar rashin tsaro a Najeriya na da alaƙa da karatuwar zaɓe, yana mai cewa matsalar za ta lafa nan da makonni kaɗan bayan kammala zaɓe. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Akpabio ya yi wannan bayani ne a ranar Talata a Abuja yayin da aka ƙaddamar da sabon hedikwatar hukumar haraji ta ƙasa NRS, inda ya ce wasu na ɗaukar nauyin rashin tsaro domin cimma burin siyasa. A cewarsa, rashin tsaro yana ƙaruwa ne saboda zaɓe na tafe, amma bayan zaɓe cikin makonni 2 za a daina jin wannan matsalar. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙarin kawo ci gaba, yana mai zargin masu adawa da gwamnati da haddasa matsalolin tsaro. Haka kuma ya soki ɓangaren adawa, yana mai cewa suna cikin rikice-rikice, tare da kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da nuna haƙuri ga gwamnati mai ci. A wajen taron, shugaba Tinubu ya ƙaddamar da sabon ginin hukumar haraji wanda aka bayyana a matsayin na zamani mai hawa 16 kuma zai iya ɗaukar ma'aikata kusan 300,000. Taron ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da suka hada da 'yan majalisar tarayya da gwamnoni daga jihohi daban-daban. Africa Trust, Maryam Suleiman Hayatu.